Misalin ƙarfe 6 saura kwata, ina cikin raka'atul fajri, sai Murtala ya zo ya jaye ƙahuna ta baya, ya dinge ni, ya hau ni da bugu. Waɗanda membobi na waɗanda na suka taso suka hana in rama, suka ce tunda akwai wannan ofishi mai alfarma, to mu zo mu shigar da kokenmu domin a bi min haƙƙina.
Ana sallame sallar, sakamakon wannan abun kawai sai ni tashi, sai ni tunkuɗe shi. Don raina ɓaci. Ina tunkuɗa ta, akwai Malam Usman na nan tare da shi yake. Ina tunkuɗa ta sai ya faɗa can wurin liman. Kawai sai muka tashi, sai ya buge ni, na buge shi, bakin abin da annan aka raba shi kenan to kowa ya
Amma kamar yadda ya bayani, ya ce duke sai ka riƙo ƙafafuwan sai ka jaye ki ta.
A in don ture-ture na ture shi tabbas. Na ture, gaskiya ne na ture shi. Kuma lokacin da na ture shi ɗin, Malam Usman ma shi Malam Hashim suka zo suka ta abun nan.
Amma tabbas baka yi tunanin cewa lokacin da ka ture shi yana ganawa da Ubangiji shi misali?
A babu wannan lissafi. Babu wannan lissafi.
A da farko ka fara gabatar mana da cikakken sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Farko sunana Bashir Muhammad. Wanda ke zaune. Farko sunana Bashir Muhammad Gusau. Ina zaune a unguwar Famfon Bagobiri. Nan garin Gusau.
A kai tsaye ga ka a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara.
Na'am.
A me ke tafe da kai?
Na farko na zo wannan ofishi naku mai albarka ne domin in shigar da koke akan cin zarafin da wani wanda ake ce Murtala Muhammad ya yi mini. A jiya mun bayan sallar subahin. Yawwa, misalin ƙarfe 6 saura kwata, ina cikin raka'atul fajri, sai Murtala ya zo ya jaye ƙahuna ta baya, ya dinge ni, ya hau ni da bugu. Waɗanda membobi na waɗanda na suka taso suka hana in rama, suka ce tunda akwai wannan ofishi mai alfarma, to mu zo mu shigar da kokenmu domin a bi min haƙƙina.
Ka ce yaushe abin ya faru?
Jiya abin ya faru, misalin ƙarfe 5 ko 6 saura kwata.
Amma farko me ya haɗa ku da shi?
To, farko kaman akwai maganar masallaci ne, wanda shi yana jin tunda kusan mun kai shekara wajen 14 ana kotu akan game da wannan masallaci, yana haka nan ne. To mun je dai mun zauna ta ko'ina shari'a da an kasa yanke hukunci. To
me matsalar ta kai kotu akan masallaci?
To akan mu masallacin nan ne, lokacin da muna sabbin zuwa shi da wani bawan Allah ya ba da hili a yi masallaci wajen. To lokacin ba su da yawa ciki, bai wuce mutum guda ba ne wanda a ciki wanda ake ce ma wani Salisu. Aka zo aka shata wuri.
Su suwa kenan?
Su ɓangaren ɗariƙa kenan. Su Murtala ne. Yawwa, aka zo aka yi kwas uku da su. Bayan an yi kwas uku da su suka jaye hannunsu kwata-kwata. Sai wani bawan Allah daga cikin mu ya zo ɗauki nauyin masallacin nan tun daga kwas uku har zuwa level ɗin da an ka kai shi aka rufe ana sallah a ciki. To bayan wannan sai suka yunƙuro suka ce su ma suna da haƙƙi akan wuri. Sai muka ce to a je kotu. Domin ita kotu ta bincika ta ji shin su wa adda haƙƙi akan abun nan ne. Sannan ne waɗanda sun kai kashe kuɗi sai a hidda su domin dai wannan hitina ta abun nan ne. To cikin ikon Allah mun tere ko ina religious officer ba inda bai je ba, Allah bai kaddara an kai ƙarshen wannan al'amari ba. To shikenan sai muka ja tunga su zo su yi sallar su, mu yi sallar mu, mu hita.
Duk cikin masallacin?
Eh, duk cikin masallacin. To muna cikin haka ne, to kullum arashi dai suke ta muna, mu dai ba mu kula ba. To sai ga wannan tsautsayi jiya muna gama sallah subahin ya zo, tun da yana jin haushi na ni ne imamu na wurin, ya jawo ƙawahuna ta baya ya dige ni yana bugu bayan.
Ok, kai ne liman na masallacin?
Eh, ni ne limamin na masallaci ɓangaren mu ba. To,
Kafin nan kun taɓa zama tsakaninku da su ko kuma akwai wani habaici wanda kake tuna wanda suka yi muku wanda yana iya hargitsa ku misali ku ɗau mataki amma sun
Gaskiya akwai shi, amma dai kawai tun da mun ga yana kotu ba wani abu na akwai shi abubuwan da suke muna na arashi da zagi da sauransu.
Kamar irin yaya?
A da zagi, suna yin hurucin zagi dai gaskiya. A yanzu kaga kamar irin jiya ya ce ba sai na gani ba tun da ya bugan. Yau to duk irin waɗannan abubuwan akwai su waɗanda suke yi mana.
Na'am. Da kuka je kotu, a wace gaba ake yanzu haka a kotu?
To gaskiya shari'a ta lalace a kotu.
Kamar ya?
To gaba ɗaya dai an zo ranar da za a yi yanke hukunci. To ban san gaskiya abin da ya faru ba a yanke hukuncin nan ne ba.
Na'am.
Gaskiya ban sani ba.
A yanzu kai tsaye ga ka zo a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. Me kake buƙata?
Yawwa, ni abin da nake buƙata a bi min haƙƙin bugun da ya mini. Gashi nan ne, ni ba ma rigimar masallaci ba ce, tunda masallaci an riga an ja tunga, kowa ya zo ya nashi sallah ya tafi ya tafi. Amma ni dai cin zarafin da an ka min, an ka buge ni nan ne, Sannan kuma da ikirarin cewa sai na gani, shi yasa na zo na shigar da wannan.
A ina ya jima?
Ga shi nan ne. Kun gani?
Na gani.
Ka ga wurin ko? Jiya ma haka yayi, sai da je asibiti na sai magani kawai.
Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Allah ya sauka. A da farko ka gabatar ma mai kallo da cikakken sunanka.
Sunana Murtala.
Daga ina?
Daga Famfon Bugun Gari.
Nan cikin garin Gusau?
Nan cikin garin Gusau.
Daga muryanka.
Eh, nan cikin Gusau.
A Malam Murtala, ga wannan bawan Allah ya kawo koke a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta a reshen jihar Zamfara a kanka. A cewa a jiya lokacin sallah asuba ka same shi yana sallah, ka ja kafafun shi, ka bi shi kana ta duka da kulli har ka ji mashi baki da sauransu. Kuma wanda ya ce wannan abun ya samo asali ne tsakanin ku sanadiyar rigimar masallaci, cewa kuna bambancin aƙida, akwai jayayya tsakanin. Me gaskiyar lamarin?
To, maganar gaskiya,
Kallo ne.
An ɗan daɗe ana samun wayannan matsaloli, kuma kasancewar rashin ƙare wasu ka zuwa daga wani wuri wayanda ba ma na anguwa suke ba, ba su da gidaje wurin, don ɗaya su kawo mutane tashin hankali a ci gaba da hitina kar ta ƙare. Shi wannan ɗin kanshi wallahi ba wurin yake ba. Hitina kawai ta ka kawo shi, kuma kacokan ya zo ne gab da sallah babba wanda da ta wuce. Kawo yanzu shi ne ya kawo jikin shi yanzu wurin don a ci gaba da samun 'yan matsaloli. Matsala akalla ta shekara ya kai 13 zuwa 15 ma. Tun kafin a yi da kammala ginin masallacin. Shi yanzu kan matsalar babu wani abun da yake da masaniya tun daga farko har zuwa gabar da ya shigo bai san komai. Ni da kake magana da ni ɗin nan, tun wurin nan na fili tare da ni aka neme shi, aka bayar da shi, aka yi foundation ɗin shi, aka ci gaba da aiki da shi har zama yadda ya zama. Kana magana da wanda yake da sanin asalin wurin ne. To, abin da ke faruwa a gurguje na jiya ɗin ko na shekaran jiya da yake magana. Dama su da ke zuwa from nowhere sun zo suka, tunda mu mutanen mu biya gaskiya tana ba damun mu ba mu cika son ma fitintinin ba. So that idan suka zo, wannan ya zo daga Tudun Faila, wannan ya zo daga can ɓangaren hanyar Malam Ibrahim, akwai wani ana ce mai Sani Mai Lambu. To shi kan gaskiya tare muke da shi, kusan makwabcin mu da Malam Usman duka muna tare da su, su makwabtan mu tabbas na wurin su. To idan suka zo su uku ko su huɗu sun ka tada sallah, mu kuma da adda gidaje wurin gabaki ɗaya, za mu cika sahu wani lokaci har biyu ma. To tunda suna zuwa sallah asuba kawai suke zuwa yi, kaji wani yahudanci. Yau ka taso, wanga ya zo daga Tudun Faila, wanga daga hanyar Malam Ibrahim, wanga ya zo daga nan ne, a haɗu mutum uku ko huɗu a ce a yi
Na, mu je kai tsaye akan Abin da ya haɗa.
a gurguje. Ai ina maka bayani abin da ya kawo matsala ne, ka fahimta? So that idan aka zo aka yi sallar nan aka kare, mutanen waɗanda a wurin sukan jira su. Don mi? Don neman maslaha da kuma a zanna lafiya. Ba mu da buƙatar rigima. Yau.
Ci gaba.
Yauwa. Ka fahimta? Idan muka ƙare sallah, idan suka ƙare sallah, sannan za mu tashi sai mu yi tamu sallar tare da wata hayaniya wata rigima ba. So abin da ke faruwa, idan suka ƙare sallar, sai suna wani lokaci in mun tada sallah, wanga ya taso ya gitta nan, wanga ya taso ya gitta nan, wanda yake babu wata aƙida ko wani addini wanda ya yarda ko ya aminta da a dinga giggita mai gaban sallah. Sorry. Babu wata aƙida ko wani addini, in dai na musulunci ne, wanda ya yarda da cewa kana sallah ko wace kala aƙida haka yi, a zo a gitta ma gaban sallah. Asali ma abunda shari'a ta ba da dama, idan mutum zai gitta ma gaban sallah, ka ɗan sa hannu ka kare shi. Ko ba haka ba? A matsayin mu na almajirai. To akan samu wannan 'yan matsalolin, sai mu ɗan kara hannu su ɗan abun da wani lokaci ma saboda dai don sun sai wani abu ya faru, ko da ka kara hannu sai a buge hannun sai a wuce. To haka dai, haka dai sai aka zo har gaɓar jiya, shekaran jiya ɗin sun ƙara sallah su uku. Mu kuma muna jira dama sun ƙare, mu ta suka ƙare mun tada sallat. A kawai limamin muna tsaye yana ba mu sallah, sahu kusan biyu ya cika, sahu biyu ya cika. Shi saboda tsabar tsoron rashin kunya sai ya taso gaban liman ɗin, ga liman ɗin nan tsaye, ga shi nan tsaye, shi kuma sai ya zo nan sai ya jera tare da liman.
Mu muna sallah da liman yana ba mu sallah. Shi kuma sai ya zo sai ya jera da liman ɗin wai nafila sai. To wannan abun sai ya sa na ji wai wani kalan ma rashin kunya. Ya za a yi mu ba mu tsangwame ku ba sallah ba. Ku da ke zuwa ma daga wani wuri, ba mu da ba ruwan mu da matsalar ku. Kun zo sallah ba wani abu ba ne. Sallah Allah muke wa, shi kuke wa, ba wani wanda ka ansa ta wani da mu. Ko ba haka ba? To amma ni zai sa ka zo da abun da sai ka husata wani don a samu matsala? So da yanzu wanda ya zo zai bi sallah, ya ga mutum biyu tsaye gaban sallah ana bin sallah, wane ne za ka differentiating ka ce wanga a liman gaba liman? Kaga akwai tsangwama. To sakamakon wannan yasa wallahi Allah ya sani raina ya ɓaci matuƙa. Har ni gano a sallame sallat. Ana sallame sallat, sakamakon wannan abun kawai sai ni tashi sai ni tunkuɗe shi don raina ɓaci. Ina tunkuɗa ta, akwai Malam Usman na nan tare da shi yake. Ina tunkuɗa ta sai ya faɗa can wurin liman. Kawai sai muka tashi, sai ya buge ni, na buge shi, bakin abin da annan aka raba shi kenan. To kowa ya
Amma kamar yadda ya bayani, ya ce duke sai ka rufa ƙafafuwan sai ka jaye ki
A yan don ture-ture na ture shi tabbas. Na ture, gaskiya ne na ture shi. Kuma lokacin da na ture shi ɗin, Malam Usman ma shi Malam Hashim suka zo suka ta abun nan.
Amma tabbas baka yi tunanin cewa lokacin da ka ture shi yana ganawa da Ubangiji shi misali?
A babu wannan lissafi. Babu wannan lissafi. Allah ya kaɗe kawai abin da ya faru ya faru. Aka zo suka raba a cewa a bari a bari. Tabbas mun yi buge-buge da shi. Amma babu wani furuci mugu ko wani mummunan furuci da ya to gaba ina babu.
To yanzu gashi yanzu kai tsaye ya kawo ƙara a koke a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. Kuma ga kai yanzu an gayyato kuma za a zauna da ku domin cin matsaya. Me kila ta kan iya yiwuwa ko nadama ko kuma ƙorafi ko kuma kira akan wanga abin da ya faru da kai da shi jiya?
To abin da nake kira ga wannan hukuma mai adalci, tunda Allah ya sa kila tana iya yiwuwa ma ya zama ga shi a sanadiyar gaba kawo ƙarshen abu. Why? Because abun kamar yadda na ma bayani ya shekara akalla 10. To alhamdulillah, ina fata ga Ubangiji subhanahu wataala Allah ya sa ma ga shi ne gaba. Muna roƙo musamman a madadin mutanen wannan anguwa, wannan hukuma mai adalci da ta shiga cikin lamarin, ta je ta binciki wurin, ta binciki gidajen waɗanda a wurin, ta gano wanda ka zuwa daga wani wuri don ya kawo fitina, a tsayan muna da abun don Allah don mu zauna lafiya.
Allah ya sa mu dace. A gabatar mana da cikakken sunanka.
Abdullahi Aliyu.
A daga ina?
Daga Famfon Bagobiri ne, mai anguwar Famfon Bagobiri.
A masha Allah. A mai anguwa, ga mutanenka sun zo wannan ofishi da ƙorafi inda a wata rigima ta haɗa su a masallaci, cewa ɗaya ya kawo ƙorafi akan cewa yana sallah, ɗayan rigimar ya ja ƙafafuwansa ya kama dukansa, ƙarshe da rigima ta kula tsakaninsu, wanda har ta kai ga yana abin gan cewa ya ji mai. Gashi kuma ya kawo a wannan ofishi na human right. A me ka sani akan abun ko kuma me za ka ce akan lamarin?
Gaskiya ban da wata masaniya ga faɗansu, amma masallaci na san da masaniyar ciya sun yi shekara da ta kai 10 wani abu suna faɗa akan masallacin nan.
Na'am.
To ni dai kafin mai Allah ya kai ni fage mai anguwa, na san da waɗannan matsalolin suna faruwa ba ɗaya ba ba biyu ba. Duk kotun da a cikin Gusau babu inda ba su zo ba saboda Allah. To ni yanzu waɗanda sun kai ba san wasu sun kai abinsu ba saboda Allah. Ban san sun yi ba, ban san wanda aka yi ba, ban kira ni ba, ko gaskiya ba. To abin da a matsala guda nika son ku duba ko kuma ku sa kai hankali ga al'amarin nan. Ni dai yanzu na yi musu alƙawari na ciya, to mutum ya sani duk mai kawo mai tana ga shiya, ni dai ban iya hankuri saboda Allah, ina ɗaukar mai mataki duk inda ya kai ɗaukar mataki, duk inda bai tsammani ya kai shi na ya kai shi. To na faɗa musu ciya masallacin nan fa na sa musu ido, duk wanda ka zuwa masallaci sallah ba tare da gida ne na yake ba, in dai ya kawo ta tana ka zuwa ga masallaci, in dai area ta ne, to in abin nan na ga mutum na yi ne, ni kai na zan iya ƙara ta yi saboda ban yarda da wannan. Ni dai bai yiwa a hana ni zama lahiya. Yau da safe in wanga zo ce gashi, gobe da safe wanga zo ce gashi.
Duk akan
To na haifan a ce duk abin da a kira ka a ce kana da hujja ko dalili. Ko gaskiya ba. To bai yiwa a ce duk sadda an ka kira ka an ka ce me an ka yi, Abin sai ya zo an samu akasi ga wanda aka son a same shi, ko ba gaskiya ba? To shi dai wannan Bashiru na san shi, shi wannan mutane na san shi. To saboda Allah, shi Bashiru ba nan akwai masallaci can ƙofar gida ne ya baro shi ya dawo nan wurin.
Shi wanne ke?
Shi wanda an ka buga. Misali na tunda na ji an ce shi Bashiru ya ce abu ko? To shi ba nan masallaci yake ba, akwai masallaci can ƙofar gida ne. Ya baro shi ya dawo nan wurin. To kaga ban sani ba, to saboda ita da ta kawo shi, me ya kawo shi ban sani ba. Wala ba a sa. Amma ina son a bincika don Allah don Annabi, duk wanda ka zuwa masallacin nan in dai ba kusa ga wurin nan yake tunda akwai masallatai, don Allah ba Allah a taka mai birki akan waɗanda hitattanan. Don Allah a taka masa birki, kowa tsaya rabin gida ne, masallacin da yanki ne, ya tsaya kusa gare ya sallati. Ko ba gaskiya ba? Saboda in wani aƙida ce an ka bincika gurgudan hali, masallacin da kusa ga gidanka aƙida ku guda da masu sallah wurin nan. Kaga kawo ban tunanin a ce aƙida mu guda kuma a ce ina jin zafi ko an bi ka sallah. To kai gobe in ka ci ka bi ni ya za a yi? Saboda Allah. To ina son don Allah a diba akan wannan matsalar. Don Allah don Annabi a hanga kowa a yi maslaha, a diba yanayin shi ina yake shi. Akwai masallaci ko gidan ko babu shi? In akwai shi, don Allah ban Allah ni dai saboda ga tashin hakulan a jaye. Don Allah ban Allah kowa tsaya masallacin a kusa ga gida ne. Wanda a kusa ga masallacin nan, don Allah a bar shi kusa ga masallacin nan. Dan dai a zauna lafiya. Ko gaskiya ba? Diba ni da goyon bayan ciyawa a rihe masallaci ko a tura masallaci, ba ruwana da wannan. Ko gaskiya ba? Amma don girman Allah a diba wanda a kusa da masallacin nan ya sallah masallacin nan, wanda an nesa ga masallacin nan don Allah ya tsaya kusa ga wanda yake.
Mai anguwa, bayan da Allah subhanahu wataala ya sa ka zamo mai anguwa, kafin kai akwai mai anguwa. Ka taɓa zaunawa da su domin kila tana iya yiwuwa duk yawan da aka yi zaman ka yanzu ya ɗan yi fa'ida a kansu? Ka taɓa tattara su ka zauna don cimma wata maslaha?
Kamar dangance da matsalar masallacin?
Eh.
To gaskiya wata matsala ba ta taɓa faruwa ina sama mulkin gaba sai yanzu. Kaga ban kuma san da ita ba, kuma yanzu na ji an ce ana kira.
Ko da aka yawon kotun duk ba ka da masaniya ana yawon kotu akan masallaci?
Wancan yawo da aka yi na sa'an nan, su wancan da an kai, kaga wannan ban da hurumin wani abu ga wannan al'amari. Na sani gabana da abin da aka yi gabana an kai. Amma ba ni da hurumin wani abu nan wurin. Kaga ban da dalilin cewa wata magana nan wurin. Ko ba gaskiya ba? Saboda ni ga wanda aka sallah wurin na alama tunanin amma ba wannan abu. Ko gaskiya ba? Tunda ko ga lokacin da aka yi sallar, ni na san da ni aka yi sallar. Waɗanda su shiga su yi, in sun ƙare waɗanda su jaye da nan, su waɗanda su zo su yi tasu. Na san da wannan. Har Allah ya sama ni ba na bar sallah masallaci, aka masallaci can ko gidana na koma can wurin. Na tashi da na wurin na bar na wurin. To ni haka wannan labari ne ya wace shi. To na azama tunda mun ka ji shiru, wani abubuwan sun fasu. To kuma sai yanzu ga ta fara. An ce kuma abin ya koma faruwa. Ce to, Allah dai sauwaƙe.
To Allah ya samu dace. A ranka ya gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Kansula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga waɗannan mutane a gabanka wanda a rigima ta haɗa su, inda wani ya kawo ƙorafi akan cewa wani yana sallah, wani ya zo ya jaye shi, ƙarshe ya bi shi da duka, inda kuma an gayyato shi ya yi cikakken bayani, shi ma wanda ake complain a kan shi ya yi cikakken bayani, shi ma mai anguwa ya zo ya yi cikakken bayani, wanda mun dai gano cewa duk matsalar tana dangane da matsalar masallaci kan kuma bambancin aƙida. A ya aka gani al'amarin, kuma ya za a bi domin a samar da maslaha domin zaman lahiya?
To, duka abin da aka magana dai ana magana kan Allah da manzo ne. Allah ga guda ne, kuma shi aka bauta mawa, kuma shi aka yi wannan bauta. Ban ga dalilin tashin hankali ba ko jayayya kan abin da ya shahi bauta mai ko kuma gaida shi. So wannan matsala ce ta shaiɗan da kuma shaiɗanun mutane. Don shaiɗan da ke kawo irin wannan abubuwa. Masallaci na Allah ne, ba na kowa ba ne. Kuma ina asalin waɗanda adda masallacin na farko? Ai ban ga dalili waɗanda suka gina masallaci ba na farko, ko da ma wani gina ya gina domin su, a ce wasu kuma su taho da wata aƙida kuma cikin masallacin nan. Kaga duk wanda ya haka bai biɗa zauna lahiya ba. So in Allah ya yarda, na farko shi dai wanda aka ƙara ba ma maganar masallacin ba ko sallar, wani abu ne na daban, don wani laihi ne mai zaman kai ne wanda ya saba ma tsarin dokoki na ƙasa. Ba magana yayan baki ba ce, ba magana sa'in sa ba ce, ba magana kakka shiga masallaci ba ne ban shiga. Magana ce mutum na cikin ibada a ce a ɗauko ƙafafu ne a buga ƙasa kuma a buge shi, tunda ya ansa laihin da ya yi. Kaga wani laihi ne mai zaman kai ne Wanda yake dole ne a hukunta wanga laihin da an kai, dole ne. Kana magana masallaci ta kuma daban, tunda Allah ya sa mun ji kuma ta zo gabanmu, dama aikinmu ne ko da mutum biyu ka rigima, ba ma wurin addini ba, mu tabbatar da ganin mun kai ƙarshen wannan matsala ko mun daidaita matsalar. In Allah da za mu yi tattaki a ofis kai tsaye, ofis gaba ɗaya ɗungurungun za mu tada ofis ɗin zuwa wurin masallacin inda abun ya faru don mu shiga mu hita cikin matsalar kai tsaye. Don me? In mun ba abun, to matsalar za ta ci gaba da faruwa, don mu san iya abun da za a mai yiwa a kai kisa. Kuma ina ganin mai yiwa majalisar malamai ta jihar Zamfara ba ta sani ba, akwai ƙungiyar da ke kula da masallatan hamsu salawat ita kanta a jihar Zamfara. So insha Allah za mu yi involving din kowane ɓangare mu tabbatar da wagga matsala ta wannan masallacin ta kai ƙarshe. Kuma duk da mun ji an ce sun tai wurare daban-daban, ko matsala har yanzu bata ƙare ba. In Allah da ina tabbata wa mutane cewa daga wanga wurin, in Allah da wannan matsala ta kai ƙarshe, don za mu yi iyayenmu, ba za mu jingina kowane ɓangare ba, za mu tsaya ga gaskiya, kuma za mu tabbatar da gaskiya, kuma za mu tabbatar da adalci wannan wurin. Idan mutum gaskiya zai to bai jin tsoron komai, bai jin tsoron kowa, zai fuskanci Allah. Ko mun san Allah subhanahu wataala ya ce dukkan mutumin da ya tsaya ga Allah, Allah ya isa mai, Allah ya wadatar da shi. So wannan ofis mun tsaya ma Allah, ko mun tabbatar da Allah ya gama wadatar da mu. Babu wani abun da muke haufi ga al'amuran rayuwar duniya bayan duk abun da muka tunkara cewa akwai nasara gare. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu don kawo ɗauki da kawo ƙorafi da kuma binciken wata matsalar da ta shige mai duhu, ko kuma neman son ko gane wani abu, ya kai tuntuɓar mu ta lamba wayar mu mai suna 081 32 49 4755, ko kuma ya tuntuɓi ofisin kai tsaye, Kambari Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashen duniya suke ba wannan ofis a jihar Zamfara, da malaman addini, kama da lauyoyin da ke a jihar Zamfara har zuwa ƙasashen duniya, da kuma masu kuɗi da talakawan ma da suke yadda da aminci da mu suke turuwa a ofishinmu, da kuma masu ba da gudunmuwa. Allah ya saka musu alheri. Assalamu alaikum.